Mun zauna da kaɗan daga cikin ƙawayena, a mutane da suke son developing kansu, suke son cigaban rayuwarsu. Muka yi sharing abubuwan da muka learning, muka koya a wannan shekara ta 2025, abubuwan da rayuwa ta koya mana. A koyaushe ina koyan abu, ina kuma koya ma mutane na. Da zan yi sharing abubuwan nan in Allah yadda, saboda kila wasu za su iya samun, za su iya suma koyon wani abu, zai iya taimakon wasu. Ɗaya daga cikin abin da shekarar nan ta koya mani shine ta sa ni na tsaya, na saurara ma kaina, kuma na lura da kaina, na kula da kaina. Maimakon a kullum ina kula da wasu, ina taimaka ma wasu, ina ba wasu, ina mantawa da kaina. To wannan shekarar sai ta taka man birki, ta tsaida ni, ta sa na ƙara gane kaina, ta sa na ƙara kula da kaina, ta sa na gane abubuwa da yawa da suke faruwa a cikin jikina. Ran a farkon shekarar nan, inda za ku tuna, na ce mana mu zai zauna akan self awareness, gane kanmu, sanin kanmu, sunan matuƙa kenan, da sanin muke faruwa da mu. Alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. Shekarar nan ta koya mana abin da a aji ba za a taɓa iya koya min ba. Assalamu alaikum. To kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyan kwakwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.